Tashar Sunna TV, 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 tashar Sunna TV.
Shikenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك إنقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau insha Allahu za mu fara tafsirin Suratul Nur. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Na'am. Suratul Nur. Wannan sura tana ɗaya daga cikin suwar madaniya, surorin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan yayi hijira zuwa Madina. Wannan da ijma'in malamai babu wanda ya saba akan cewa sura ce madaniya. Ana kiranta da Suratul Nur Saboda an ambaci wannan lafazi na annur, ma'ana haske a cikinta, kuma an maimaita ambatansa, kamar inda Allah ce Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkat, sannan ya ce nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha, sannan ya ce wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To haka nan ambatan haske yayi ta maimaituwa a ciki, wanda daga nan ne aka ɗauko wannan suna na annur. Kuma duka littattafai na masahif da na tafsiri da na hadisi ba su ambata mata wani suna ba banda wannan. Wannan shine suna ɗaya da ake kiranta da shi. Idan muka duba za mu ga haske da yake cikin wannan sura, yayin da wannan sura take wato gyara zukata ta hanyar kyakkyawar tarbiya, wanda wannan gyara zukatan da tarbiya mai kyau da kamun kai shi yake sa a samu hasken zuciya. Idan babu kamun kai, babu kyakkyawar tarbiya, to zuciya duhu take yi. Saboda haka ya zanto sunanta ya dace da abin da take ɗauke da shi na bawa al'umma tarbiya mai kyau. Hakanan za mu ga ambatanta da wannan suna ya zo a cikin wasu hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kamar hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Sa'id ibn Jubair, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Hadisi ne mai tsawo wanda ya maganar waɗanda wato ma'aurata biyu da suka yi li'ani, kamar yadda zai zo mana a cikin tafsirin wannan sura. A cikin hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa fa anzalallahu azza wa jalla ha'ula'il ayat fi suratin nur wallazina yarmuna azwajahum, har zuwa ƙarshen ayoyin. Abdullahi dan Umar yake cewa fa anzalallahu ha'ula'il ayat, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi fi suratin nuri, a cikin suratul nur, ya kira ta da wannan suna suratul nur. Haka da Imam Muslim ya ruwaito daga Abi Ishaq ash-Shaybani, Sulaiman ibn Abi Sulaiman al-Kufi, yake cewa ya tambayi sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Abdullahi ibn Abi Aufa, yake cewa hal rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya taba jefe wani mazinaci da yayi zina? Qala Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce na'am, eh ya taba. To shine sai ya ce da shi qultu ba'da ma unzila suratul nur am qablaha, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe mazinata bayan an saukar da suratul nur ko kuma gabaninta? Ashahid a nan kiran wannan sura da yayi da suratul nur, wanda wannan kuma tabi'i ne yake tambayar sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Babbar manufar wannan sura shine ambatan hukunce-hukuncen da suka shafi tarbiya da kamun kai, tsarkake zukata da samar da tarbiya ta gari a cikin al'umma, wanda wannan shine tubalin farko na ginin kowace irin al'umma, samar da kyakkyawar tarbiya a cikinta. Wannan sura ta tattauna batutuwa masu mahimmanci da dama. Kaɗan daga cikin batutuwan da wannan sura ta tattauna, ta yi ishara zuwa ga tabbatar da cewa wajibi ne musulmi ya miƙa wuya ga hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala da ladubban da Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da shi na zamantakewa. Sana daga cikin abin da ta yi magana a kansa akwai bayanin haddin wanda aka same shi ya yi zina ko aka same ta ta yi zina. Hakanan cikin batutuwan da wannan sura ta ambato akwai bayanin hukumar wanda ya yi ma wani, wato haddin wanda ya yi ma wani ƙazafi ko ya yi wa katangaggun mata kamammu kammalallu ƙazafi. Hakanan surar ta yi magana akan hukuncin ƙazafin wanda, wato mijin da zai yi wa matarsa ƙazafi da cewa ta yi zina, da kuma yadda aka shar'anta yadda za su yi li'ani domin kowa ya wanke kansa. Sannan wannan sura ta taɓo batun labarin ƙage ƙarya da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha.
Sannan da yadda Allah subhanahu wataala cikin ayoyi masu yawa ya wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha daga wannan kage da munafukai suka yi mata da sharri da suka yi mata. Sannan cikin batutuwan da wannan sura ta taɓo maganar ladubba na neman izinin shiga gida, ko kuma in ana wani taro ana tattaunawa, wanda yake son ya fita taron yadda zai nemi izinin fita daga wannan taro, da kuma magana akan kame gani, wato rintse, wato rage kalle-kalle wanda yake ba na haram ba, da kuma kiyaye mutunci. Sannan kuma sura ta yi batun hana mata su fito su bayyana kwalliyarsu in ba waɗanda aka keɓance ba daga cikin muharramansu, aka ce suna iya bayyana kwalliyarsu a gabansu. Sannan sura ta yi magana akan umarni da Allah subhanahu wata'ala ya bayar na cewa a aurar da marasa aure, maza da ko mata ko kuma 'ya'ya da bayi, a yi musu aure. Sannan sura ta yi magana akan wasu daga cikin alamomi da suke tabbatar da cikar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala da cikar ikonsa. Sannan sura ta yi kakkausan wato suka ga munafukai, ta kuma bayyana wato tona asirinsu. Hakanan sura ta taɓo batun alkawarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai na cewa zai ba su halifanci a bayan ƙasa, kuma zai tabbatar musu da addininsu, zai kuma ba su tsaro da duk abin da yake tsorata su. Sannan sura ta yi magana akan sifofin munafukai. Wani a dunkule abin da sura ta taɓo na batutuwa daga ciki, za mu ga cewa duka batutuwa ne da suka shafi tarbiyya, tarbiyya ta zuciya da tarbiyya ta halayya, wanda samun kyakkyawar tarbiyya da tsarkake zukata da samun kyakkyawar tarbiyya ta halayya da ɗabi'u da zamantakewa tsakanin al'umma shi ke kawo gina al'umma, kuma kaga al'umma ta samu ci gaba, zukata za su yi haske, rayuwa za ta yi kyau. Amma da zarar aka rasa kyakkyawar tarbiyya a cikin al'umma, abubuwa suka taɓarɓare suka lalace, kowa yake yin abin da ya ga dama, kuma babu mai tsawatawa, babu mai hanawa, to wani al'umma ka yi mata kabbarar jana'iza domin ta gama mutuwa. Duk al'ummar da tarbiyya bata tsayo a cikinta ba, to wani al'umma ce matacciya. Ya muga Alƙur'ani yana daga cikin abin da ya yi lokacin da Annabi ya hijira. Alƙur'ani ya himmatu ƙwarai da gaske, ayoyin da suka riƙa sauka wajen samarwa da al'ummar musulmi tarbiyya, saboda ita ce al'ummar da za ta ɗauki gabarin isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga duniya baki ɗaya. Saboda haka suna buƙatar tarbiyya mai kyau, da wannan ne za su iya cin nasara a cikin dukkan abin da za su tsaya domin sa na isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Kuma haka aka yi, wannan tarbiyyar da suka samu daga ayoyin Alƙur'ani da suke sauka da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake basu, da ita ce suka yi garkuwa kuma suka samu cin nasara a cikin dukkan wani abin da suka tunkara. Babu wani tudu da suka tunkare shi wanda ba su iya haye shi ba. Da haka ne suka yada wannan haske har ya zo gare mu yau, muke ganinsa, muke kuma rayuwa a ƙarƙashinsa. Saboda haka dukkan wata al'umma da take son ta ci gaba, to sai sha'anin tarbiyya ya zama shine farko cikin abubuwan da za ta yi. Ba wai kawai a riƙa cusawa mutane karatu ba, a cika cusawa yara karatu amma ba tarbiyya. Idan ya zanto karatu ake bayarwa ba tarbiyya, to wani karatu ba zai yi amfani ba, ba zai yi amfani ba, kuma za a samu al'umma ta gari ba, ba za a samu shugabanni na gari ba, ba za a samu waɗanda za su yi kishin al'ummar su, su yi kishin ƙasarsu ba. Sai wani kowa ya tashi son zuciya ya cika masa zuciya da sanya abin da yake so. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da lafazi irin wannan da bai ba wata sura Alƙur'ani da aka buɗe ta da shi: suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Allah ce suratun anzalnaha, wannan sura ce da muka saukar da ita, wa faradnaha, muka farlanta, muka wajabta hukunce-hukuncen da suke cikinta, wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, muka saukar da ayoyi bayyanannu a cikinta, la'allakum tadhakkarun, domin ku wa'azantu. As-sura Abinda ake nufi da sura shine wani wato tarin ayoyi ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, wanda suke da farko suke da ƙarshe. Duk sura za mu ga cewa wasu ayoyi ne, ƙunshin ayoyi ne waɗanda akwai farkon sura akwai kuma ƙarshenta. Sura 114 da Alƙur'ani ya ƙunsa. A kalmar sura takan zo da hamza a ce sura, takan zo kuma babu hamza a ce sura. Idan ta zo da as-su'ur, wato da hamza, yana nufin sauran abu. Kamar a littattafan fiqhu zaka ga ana su'urul kalbi, su'urul hirri, wato sauran abin da dabba ta sa baki ta sha sai a kira shi su'ur, wato baqiyatu shay'i. Haka da abin da mutum ya sha ya rage sunan shi su'ur a harshen Larabci. To kaga anan an kirawo sura da wannan suna sura. Idan ka lura da waccan kalma ta saura, wato kowane abu, kowane ɓangare, wani ɓangare na Alƙur'ani, to sauran abin da yake cikin Alƙur'ani ne. Wato duk wani ɓangare da zaka samu na Alƙur'ani, to wani ɓangare ne, wani abu ne daga cikin shi wannan Alƙur'anin. Haka nan ana danganta kalmar ha'ila zuwa ga sur ba tare da hamza ba, wanda a lugha tana nufin aljama'a, domin kowace sura ta tattari jama'atun min al-ayat, wani gungin ayoyi, ko kuma daga sur ne wanda yana nufin bango, bango, don kowace sura wato ita ce take kewaye ayoyin da suke cikinta, sau haka ake kiranta sura. Da sauran dai bayanai da malamai suka yi wajen danganta wannan kalma ta sura da kuma ma'anarta a luga. Allah ce suratun anzalnaha wa faradnaha. Faradnaha qira'a guda biyu mashhuriya. Akwai faradnaha bitakhfif, faradnaha bitakhfif wanda ita ce qira'atul jumhur, mafi yawancin makaranta alqur'ani cikin qurra'u ɗin nan guda 10 sun karanta ta ne bitakhfif. Faradnaha, faradnaha shine alzamna al'amala biha wa aujabna al'amala biha, mun wajabta yin aiki da abin da yake cikin ta. Faradnaha ay faradna al'amala bima fiha min alwajibati wal huquq. Allah ya farlanta aiki da abin da ta kunsa na wajibai da haƙoƙi. Akwai ƙira'ar Ibn Kathir da Ibn Amir da Abi Amr, su kuma sun karanta ta bi tashdidin ra, farradnaha, farradnaha, farradnaha ay farradna fara'idaha, an kamar an shafe mudaf din. At-tashdid anan ko dai yana nuna ƙarfafa faralin, wato farali mai ƙarfi, mun farlanta, mun wajabta hukunce-hukunce masu ƙarfi. Wannan tashdidin yana nuna ta'kid, ta'kidul ijab, wajabci, wajabci ne mai ƙarfi. Ko kuma a'a, ana ishara ne zuwa ga adadin abubuwa na farilla da dama da ta ƙunsa, shi yasa aka kawo wannan tashdidi wanda yake nuna takfir, wanda yake nuna yawa. Saboda kamar Allah yana cewa mun farlanta farillai masu yawa a cikinta, ko kuma abubuwan da aka farlanta ya shafi mutane da yawa, ya shafi mutane kashi-kashi, saboda haka aka yi shadda ta farradnaha. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa mun saukar da hukunce-hukunce masu yawa, fardan ba'da fardin, farilla bayan farilla, mun kuma yi bayanin su daki-daki, mun yi bayanin abin da yake umarni ne, mun yi bayanin abin da yake hani ne, mun yi bayanin abin da yake haddi ne, duk mun yi bayanin sa a cikin wannan sura. Suratun, malaman luga, wasu daga cikin malaman luga suna cewa wannan khabar ne li mubtada'in mahzuf, akwai mubtada din da aka shafe, kamar Allah ya ce hadhihi suratun, wannan sura ce, yayi ishara zuwa ga ita. Wannan ishara din kuma kamar a ce ga ta nan a gaban ku kuna gani, an yi ishara an saukar da ita, nuzilat manzilat al-hadir wal mushahad, kamar ga ta nan kana gani yake ce maka wannan sura ce. Ko kuma ya zama na khabar ne li mubtada'in, mubtada ne li khabarin mahzuf, wato Mimma yutla alaikum suratun anzalnaha, mimma yutla ko fima auhayna ilayka ya rasulullah suratun anzalnaha, ya zamana wato mubtada ne na khabar wanda aka shafe shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wannan sura ce da muka saukar da ita, muka yi bayanin wajiban da suke cikinta. Wa anzalna fiha ayatin bayyinat, sannan muka saukar da ayoyi bayyanannu a cikinta. A cikinta muka saukar da ayoyi waɗanda suke a sarari a fili ga dukkan wani wanda ya tsaya yi tunani a kansu zai fahimci abin da suke ƙunsa na bayanan hukunce-hukunce. A nan za mu ga an maimaita kalmar anzalna har sau biyu, suratul anzalnaha wa faradnaha, sannan aka sake cewa anzalna fiha ayatin bayyinat. Duk da cewa anzalna ta farko da an saukar da surar, to ayoyinta ba ai kaga duk suna cikin abin da aka saukar, tunda ayoyin nata ai su ne surar, ayoyin da ta kunsa su ne surar. To aka ce suratun anzalnaha, sannan aka ce wa faradnaha, sannan aka ce wa anzalnaha. To maimaitawar anan malamai suka ce li ibrazil inayati bi sha'niha, dan a fito maka da cewa wannan fa sura tana da muhimmanci, shi yasa aka sake maimaita anzalnaha din har sau biyu dan ka fahimci girman sha'aninta. Sannan baya ga haka, a wasu daga cikin malamai suna cewa abubuwa guda biyu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishara. Na farko, a farkon surar Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi hukunce-hukunce da nau'uka na haddi-haddi daban-daban da Ubangiji ya ambata a cikin surar. To wannan shine farkon abin da aka ambata na anzalnaha wa faradnaha. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a cikinta ya saukar da bayanin wasu ayoyi waɗanda suke nuna cikar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala, suke tabbatar da cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, wato dalilan da suke tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wata'ala shine ma'anar wa anzalna fiha ayatin bayyinatin. Saboda haka sai aka rufe ayar da la'allakum tadhakkarun, ko kwa wa'azantu. Ko kwa wa'azantu ana nufin abin da aka saukar a cikinta na ayoyi bayyanannu waɗanda suke nuna da azaniyatu, mace mazinaciya, wazzani da namiji mazinaci, idan sun yi zina, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, kada tausayi ya kama ku game da su a cikin hukuncin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billah, in kun kasance kuna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, kuma wata jama'a, wata ƙungiya ta mu'minai su halarci lokacin da ake musu haddi, lokacin da ake musu azaba. Allah subhanahu wata'ala ya fara bayani da hukuncin azzaniyatu wazzani, wato hukuncin mazinata waɗanda suka yi zina kuma aka same su dumu-dumu a cikin wannan laifi na zina aka kama su. To Allah ya fara batun hukuncinsu. Ana Allah ce azzaniyatu wazzani. Ubangiji subhanahu wataala yana iya cewa azzani kawai, azzaniya din ta shiga. Galibi Ubangiji subhanahu wataala a wasu wurare daban-daban yakan yi umarni ga namiji, amma mace ta shiga. Wa aqimus salata wa atuz zakata, da namiji da mace duk sun shiga nan. Ba a ware mace da ambato ba ko da umarninta nata da kanta. Amma a nan sai aka ambaci azzaniyatu din, kuma aka sake faɗar azzani dan a nuna maka cewa maganar ta fashafi kowa, ya kamata kowa ya sa kunnensa ya saurara. Kamar yadda Allah subhanahu wataala a wajen sata ce as-sariqu was-sariqatu ko was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Aka ambaci barawo da barauniya. Wasu daga cikin malamai suka ce watakila an ambaci su dube, kowa aka ambace shi, aka ce azzaniyatu wazzani, dan kada a ambaci azzani din shi kadai ba faɗi azzaniyatu ba, wani yayi tsammanin cewa hukuncin bai shafi azzaniyatu din ba, a ce ai shi yake zina, shi yayi zina da ita, ba ita ce ta yi da shi ba, tunda shi yayi da ita shi hukuncin ya shafa, shi yasa ma aka ce azzani ba a ce azzaniyatu ba.
To dan kada wani ya zo ya kawo wannan rudanin, sai aka ambaci duka biyun ma baro-baro, duk da faɗar ɗayan ya isa ya ƙunshi ita matar, faɗar namijin ya isa ya ƙunshi ita matar, amma saboda kada a samu ɗan ruɗu ya zo ya ce ai hukuncin namiji kaɗai ya shafa, musamman irin 'yan matan nan masu 'yancin mata, ce ai shi ya shafa shi kaɗai, irin 'yan feminist ɗin nan, feminism. To ana iya samun wasu 'yan rigima, sai alƙur'anin ma bai ce idan an yi zina da mace ba a hukunta ta, namiji kawai aka faɗa, azzani kawai aka faɗa, ita ai mai rauni ce, yaudarar ta yayi, ruɗar ta yayi, ya wayo yayi mata, waye waye waye, sai a janye ta. To Allah da yake ya san zukatan bayansa, ya san kuma abin da zai zo nan gaba, saboda haka sai ya ambace ta, ita ma ya fara faɗa, sannan ya ambaci namijin. To me yasa aka fara faɗarta sannan aka faɗi namiji? Ce azzaniyatu wazzani, mace mai zina da namiji mai zina idan suka yi zina. To malamai suka ce an fara faɗarta ne sannan aka faɗe shi don ita ce ummul aba'isin faruwar irin wannan zina ɗin, saboda ita ce za ta fito ta caɓa kwalliya cikin maza, ta zo tana karereya, tana murguɗa magana, tana waye tana waye, har ta rinjayi zuciyar wani, shi kuma ya auka mata ko ya neme ta da lalata. Suka ce to wannan shi yasa aka faɗe ta, inda ba ta yi abin da zai ja hankalinsa ba, wataƙila ma bai san ma da zamanta ba, amma ita ce ta riƙa yin abubuwan da har ta tayar masa da sha'awa, shi kuma ya neme ta da zina. To shi yasa aka ce a gabatar da ita, shi yasa aka gabatar da ita ambato, saboda a nuna musu cewa ita mace kamata yi ta zanto tana kame kanta, tana suturta kanta, ta suturta kanta, don ita aka sani da suturci kai ba ɗa namiji ba. Kuma wasu daga cikin malamai suka ce har ila yau kuma har in aka duba za a ga zinar mace tafi abin kunya, dukansu abin kunya ne, da namiji da mace kowa ya yi zina ya yi abin kunya, amma ta mace ta fi zama abin kunya, domin ita ce za ta iya yin ciki, ita ce za ta rasa budurcinta, ita ce za ta rasa mai aurenta, duk wasu matsaloli za fi bayyana a tare da ita sama da ɗa namiji. Saboda haka kaga ita ya kamata a fi jan hankali fiye da ɗa namiji, wanda dukkaninsu waɗanda za a ja hankalinsu ne akan cewa su guji wannan mummunar ɗabi'a, amma a tare da ita abin kunya ya fi bayyana. Ita ce take da 'yan uwa waɗanda suke ta ƙoƙarin su ga cewa sun hana, sun sa wato sun tsare mata mutunci, sun ga cewa bata faɗa cikin abin nan ba. To har ta faɗa kaga abu yayi muni ƙwarai da gaske, shi yasa aka ambace ta da farko. Sannan wasu cikin malamai suka ƙara da cewa har ila yau a lokacin da ayat take sauka, wato cikin al'ummar Larabawa ta wancan lokaci, zinar matan ta fi yaɗuwa sama da ta maza. Saboda haka akwai karuwai baja-baja a cikin al'ummar Larabawa, har ma gidaje gare su sukan sa tutoci a gaban gidajensu don su nuna wa baƙi cewa nan gidan karuwai ne, amma babu gidan karuwai maza sai na mata. Saboda haka cutar lalatar ta fi bazuwa a cikinsu a wancan lokacin, kuma an fi sanin su da ita. Har ma a lokacin ba ai ba a samun gidan na maza a shawo, sai dai gidan mace a shawo, sai dai mata. Saboda haka ambatansu a nan yana da mahimmanci ƙwarai, saboda abin ya fi bayyana a tattare da su sama da maza. To wani zai ce to amma ya a wajen maganar sata aka fara faɗan namiji, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Barawo namiji da barawo da mace ku yanke musu hannayensu. To aka ce ai ta sha'anin sata abu ne na ƙarfin hali da ƙarfin jiki da rashin tsoro da dakiya. Wanda aka fi sani da wannan ko shine namiji, shi ya fi rashin tsoro, shi ya fi taron aradu da ka, shi ya fi ƙundumbala fiye da mace. Saboda haka shi ya kamata a fara faɗa, shi yasa samun sa a cikin maza ya fi yawa akan mata. Yasa za ka ga ƴan kidnappers, sai dai zuwa ƴan kidnappers maza ne ko mata? Da maza ne, saboda abin da za a riƙa ɗauki bindiga bindiga, adda, waye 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 da sauransu, kayan makaman faɗa. To kaga duk wannan ba sha'anin mace ba ne. Saboda haka sai aka fara da namiji a can, aka ce wasariqu wasariqatu, barawo da barauniya.
Allah ya ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Duk wanda ya zina, mace ne ko namiji, idan ya zamanto ɗa ne ba bawa ba, sannan kuma ya kai munzalin balaga, ba yaro ƙanƙani ba, sannan suka zanto ba waɗanda ba su taɓa yin aure ba, to hukuncin su fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga cikinsu da shi da ita kowa a yi masa bulala 100. Saboda haka sai waɗannan sharuɗan sun tabbata sannan hukuncin bulala 100 zai tabbata. Na farko ya zanto su zanto ‘ya'ya ne ba bayi ba. Idan bayi ne a za a yi musu fanisfu ma alal muhsanati min al'azab, baiwa ko bawa za a yi masa bulala 50 ne ba 100 ba. Nan fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, saboda wannan 100 aka ce. Saboda kaga hukuncin ba na bayi ba ne, su bayi Allah ce rabin abin da za a yi wa namiji za a yi wa bawa ko baiwa. Sannan kuma su zanto bikirai ne ghaira muhsanai, ba waɗanda suka taɓa yin aure ba ko suke da aure. Idan waɗanda suka taɓa yin aure ne hukuncinsu daban, ba wannan ba ne, hukuncinsu rajimu ne. Saboda haka sai ya zanto abin nan ne, sannan zama balagaggu ba yara ƙanana ba. To idan waɗannan sharuɗan suka cika, to shine fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowa ya masa bulala 100, bulala 100. Wanda ya nuna cewa bulala 100 za a yi, 100 za a yi, ba wai kawai a wasu suna cewa ana iya haɗa bulaloli guda 100, a haɗa bulaloli guda 100 sai a yi bugu ɗaya, kaga masa bulala 100. Akwai asar da mai wannan ya kawo al'alusi a cikin Ruhul Ma'ani cewa Sayyidina Ali ya yi ma wani bulala mai kai biyu, ya yi masa bulala 40, wato zai masa 80, 80 na jalda, ƙazafi zai masa 80, sai ya samu bulala mai kai biyu sai masa 40. To wasu suna cewa ana iya yin haka ko da za a samu mutane guda 100, kowa a bashi bulala, kowa ya shauɗa masa. Duk da cewa wannan ya sha bamban, wannan za ka iya cewa bulala 100 ce idan zan mutane ne guda 100, inda zai yiwu su samu irin da kowa ya daka, to a lokacin bugu guda kowa ya shaɗa masa, ce to an samu 100 ɗin. A nan ba ana nufin sai an iya gane ta ɗaya, ta biyu, ta uku ba. In tunda tare suka buga masa, kaga ba gane ga bulala ta farko, ta ɗaya, ta biyu, ta uku ba, amma dai ka san cewa su ta kai 100. To wasu suna cewa idan ya zanto mutumin da aka samu da wannan laifi mai rauni ne ƙwarai da gaske, wataƙila ma wani wanda yake fama da rashin lafiya ne, amma saboda fitina aka kama shi yana zina, wanda aka ce za a zage a yi masa bulala 100 mutuwa zai yi. To wasu suka ce sai a yi masa irin wannan a har hada a har hada ko a yi masa sama sama yadda dai ba zai mutu ba. To amma mi'ata jalda, fajridu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, yana nufin cewa sai ta kai 100. Sannan kuma aka ce kulla wahidin minhuma, kulla wahidin minhuma, dan kada a zaci cewa da a ce fajliduhuma, wataƙila ce fajliduhuma mi'ata jalda, a ce su biyu za a raba wa bulala 100, wani a mai 50, wani a mai 50, tunda a ce fajliduhuma, to sai Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Saboda kowa zai tashi da ɗarinsa cif cif, ba ragi ko ɗaya. Allah subhanahu wataala ce fajlidu, aka yi amfani da kalmar jald, ba ce fadribu kulla wahidin minhuma, sai aka ce fajlidu, domin lafzin jald yana nuna cewa a yi masa bulalar da zai ji raɗaɗinta a fata jikinsa, duk da ba a yadda a faffasa masa jiki ba, ba ce aka yi a faffasa masa jiki ba, amma a yi masa bulalar da raɗaɗinsa zai ji ta a fatar jikinsa, shi yasa aka yi amfani da kalmar aljald. Kuma kada dukan ya wuce fata, kada ya kai ga fasa jiki ko ya taɓo namansa balle ya taɓo ƙashinsa. A dukan da ba zai wuce raɗaɗinsa ya wuce saman jikin fatarsa ba, shi yasa aka yi amfani da kalmar aljald, ba ya amfani da kalmar ad-darbu ba, ba a ce fadribuhum. Allah subhanahu wata'ala ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowa ai masa bulala 100, bulalar da zai ji zafinta, da zai ji zafinta. Shi yasa aka ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada ku tausaya. Maganar kada ku tausaya ya nuna cewa za su ji raɗaɗin ciwon. Ita da tausayi ba zai zo ba sai idan ka kula cewa wanda kake duka yana jin zafi. Kalmar fala ta'khudh, jumlar fala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah ya nuna cewa dukan da za a yi musu duka ne wanda yake bulala ce take muji', jal ne muji' wanda zai sa a ji raɗaɗinsa, a ji zafinsa. Za ka kada ku yi abin da za ku ce za ku yi musu ragi, ko an ce 100 ce shi wannan a dubi mutum ne da yake mai kaza mai kaza, bari a rage masa, a dawo masa da ita 80 ko 70 ko 50. To dole su cika 100 cif cif. Wannan shine abin da ya wajaba. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce fala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, ce fi dinillah, dinillah ana nufin fi hukmillah. Aka kira hukuncin Allah da addininsa don a nuna maka cewa wannan tausayi ba tausayi ne da ya kamata ka ji shi ba, ba tausayi ne wanda za a yaba masa ba, tausayi ne na wanda bai dace ba. Domin duk tausayin da zai sa a fasa yin abin da yake addinin Allah to ba tausayi ba ne. Ai shi Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya shar'anta dokar ya fi ku tausayi, ya fi ku tausayi. Inda abin ya saba wa tausayi to Ubangiji ma ba zai yi shi ba, tunda tausayinsa ya fi naka, arhamur rahimina ne, ya fi masu tausayi tausayi. To saboda haka sai aka danganta tausayin da addinin Allah don ka fahimci cewa a cikin tsayar da hukuncin Allah bai kamata tausayi ya zo ba. Kuma wannan shi zai sa a samu gyara, shi zai sa a samu gyara a cikin al'umma. Idan ya zanto marasa, wato masu laifi za su riƙa yin laifi ana cin tausayinsu, to kuma rayuwar lalacewa za ta yi, al'umma ɓacewa za ta yi. Tunda kowa ya tashi zai yi gaba gaɗi, ba zai ji tsoro ba, saboda ya san cewa za a tausaya masa. A baka ga suwa da suwa da ba da suka kama kuka suka yi ta kuka cewa aka yi su tafi. Ga wani wani da kakarsa ta zo ta yi kuka ta ce a sake shi, sake shi aka yi ba, ba matsala, mu ba mu yi, zan gaya wa kakata za ta zo za ta fashe da kuka, a ji tausayinta, a ce to ku kale mata ɗanta, amma ki ja kunnensa kai ya ƙara. To wannan zai ba wani shi ma ƙarfin gwiwa, shi ma yana da kaka, shi ma yana da idan da zai yi koke-koke. To saboda haka wannan shi yake lalata al'umma. Yana daga cikin abin da ya lalata mana, ya lalata mana society, ya lalata mana al'ummar mu, rashin zartar da doka. Da yawa zaka ga an kama mai laifi, a ita bayanin laifinsa, kowa yana ɗora hannu a ka, yana mamakin irin wannan mutum yadda zai irin laifi wannan, amma kuma shiru, ba za ka ji cewa an masa hukunci ba, ko ma ka ji cewa ya yi firi. Sau nawa za ga ana kama 'yan daba a kai su police station, police 'yan sanda su kama su, su je su kai su kotu, amma kafin 'yan sandan ma su koma abin ɗinsu, su sun riga su koma gidajensu. Tuntuna an yi wa alkali waya cewa ka sake su, ko kuma tun daga ma ofishin 'yan sanda a yi ta samun matsin lamba cewa suwa da suwa da nan namu ne, tare ake da su, a sake su. To wannan rashin hukunta masu laifi ya ba wa wasu waɗanda ba su ma san laifin ba, amma rashin hukunta masu laifin ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su ƙarfin hali, suka samu courage, su ma suke yin laifi. To shi yasa addinin Allah ba a yarda mutumin da haddi, wato hukunci, har ya zo gaban mai shari'a ba, a ce wannan a ji tausayinsa a ƙyale shi, ka a hukunta shi. Na'am, ana iya masa watakila hukunci mai sassauci, amma dai ba a ji tausayinsa ba, a yaye masa, a kware masa wannan hukuncin gaba ɗaya. Saboda haka suke cewa in dai hukuncin haddi ya zo gaban shugaba, to baya halatta kuma a ce a yi afuwa, ba magana afuwa. Wataƙila kafin ya zo wajen shugaba shi kenan, amma in har aka kawo shi gaban shugaba, gaban alƙali, to kuma maganar afuwa ta tashi, maganar a yi afuwa ta tashi, tunda har an same shi da wannan laifi da ya kai haddi. Muna maganar laifin da ya kai haddi.
Kamar mutum da ya wani ƙazafi ko ya sha giya ko ya yi zina, za a tsayar masa da haddi, ko ya yi sata za a yi masa haddi. In har an je gaban alkali ko gaban shugaba laifin ya kai gabansa, to ba maganar afuwa. Shi yasa hadisin al-makhzumiyya, wata mata a Makka da ta shahara ta karɓi kayan mutane aro, sai ta yi runto, da haka take sace wa mutane kayansu, sai su je karɓa, amma kuma sai ce ita ba ita bace, bata karɓa ba. To ta dame mutanen Makka. Lokacin da aka yi Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin abin nan a yi Fathu Makka, a lokacin ka zo aka gaya masa cewa ga wannan mata ga abin da take yi, ta damu mutane. Banu Makhzum a Makka kabila ce mai ƙarfin gaske, ta ce kabilar su Abu Jahal, kabilar su Al-Walid ibn al-Mughira, kabila ce wacce take da ƙarfin gaske, suna da matsayi a Makka. Saboda ka taɓa su abu ne mai wahala. Saboda ka ta yi amfani watakila da zaman ta 'yar kabilar Banu Makhzum, ta riƙa yin wannan ta'asa, aka rasa kuma ya za a yi da ita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka gaya mata cewa ga wata mata tana mutane sata amma cikin dabara. Saboda haka aka kawo ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce to aje yake mata hannu. A lokacin ƴan uwanta suka taso akan cewa aje a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rangwanta mata. To shine aka ce aje a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce ai ba wanda zai iya tunkarar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan magana sai Usama, saboda shine dan lelan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana son shi kamar yadda ya so babansa Zaid ibn Haritha. Haka je a same shi a gaya masa. Aka je aka same shi cewa to kaga kai ne hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kai Annabi yake so, yake ƙaunar ka, kaji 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 yar uwan mu ce ga abin da tayi amma tayi nadama, amma kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada izinin a yanke hannunta, ka je ka roƙe shi ko ya ai mata afuwa. Da ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ran Annabi ya ɓace, yace atashfa'u fi haddin min hududillah, atashfa'u fi haddin min hududillah, za kan haddi daga cikin haddodin Ubangiji kake neman alfarma? To shine Annabi yayi rantsuwa a lokacin, ce wallazi nafsi bi yadihi law anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, Annabi ya ce wallahi da Fatima yar Muhammadu ce za ta yi sata sai na yake mata hannu. Ya ce to haka abin ya kasance, Banu Isra'ila abin da ya halaka su kenan. Annabi ya ci gaba su da musu wa'azi, ya ce idan mutum mara gata ya yi sata a cikinsu sai su yi masa haddi, amma idan mai gata ne ya yi sata to sai ya ƙyale shi. Shi to abin da ya halaka al'ummar da ta gabata kenan. Shi to wallahi ko Fadima ce ‘yata ta yi sata aka kawo ta gabana to sai na yanke mata hannu. Saboda haka suna cewa alhad idza wasala ila al-imam fala yajuzu radduhu ko fala yajuzu al'afu fihi, ba halatta ai afuwa a kansa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da ai bulala ga wanda aka samu ko aka same su suna zina, aka kuma kama su dumu-dumu, turmi da taɓarya, aka samu shaidu guda huɗu waɗanda su kowa daga cikinsu ya ce ya gansu dumu-dumu cikin laifi. Ba ya gansu amma bai san me suke yi ba, a'a ya gansu suna laifi dumu-dumu. Na ɗaya, na biyu, na uku, duk na huɗu duk suka ba da wannan shaidar. Ko kuma su da kansu suka yi itirafi suka ce eh mun yi gaskiya gaskiya, kowa ya yadda ya yi. Ko kuma in mace ce ba ta da aure ba kuma baiwa bace da take da mai gida, a'a haka kawai an ganta da ciki. Kakka ce za a samu maka bulala mai baki biyu, kamar bulala biyu kake masa a lokaci ɗaya. Kada a samu kuma wacce take da wani kulli, wani kulli a jikinta. A sanda akwai wanda watakila zai ce a yi wa bulalar haka saboda mugunta, ce ai yaran da ya kula yan iska ne, bulalar da ake musu ma ba ta shigar su, a ɗan ƙuƙƙulle kanta. A'a, kada a ƙulle kanta, kada a yi mata kuma harshen damo. Wannan shine abin da aka sani ana yi zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kuma sahabbai suka yi ijma'i a kansa.
Amma gabanin Sayyidina Umar akan yi amfani da wani lokaci da hannu, wani lokaci da takalma, wani lokaci da abin nan ɗin dabino, icen dabino da sauransu, wanda icen dabino ɗanye. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Uqbah ibn al-Harith radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo masa da Nu'ayman ko kuma Ibn Nu'ayman, an yi saɓani wajen sunansa, wa huwa sakran, aka zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha giya, yayi tatil, yana tangadi. Fa shaqqa alaihi, abin ya damu Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa amara man fi albayti an yadribuhu. Annabi ya ce to waɗanda duk suke zazzaune a gida kowa ya ɗauko abin duka, wani ya ɗauko takalmi, wani ya ɗauko abin ɗinsa, sandarsa, haka dai aka ɗan ƙwanƙwashe shi har ya zanto an masa bulalar haddi. Shi Uqba ibn al-Harith ya ce wa kuntu fi man darabahu. Hakanan Anas ibn Malik, kamar da yake cikin Sahih al-Bukhari, yake cewa jalada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fil khamr bil jarid wan ni'al. Annabi yayi amfani da icen dabino danye, rassan dabino danye da kuma takalmi wajen yima wanda aka samu ya sha giya, ya masa abin nan guda 40, bulala 40. Sai haddin giya bulala 40 a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin Sayyidina Umar aka mai da shi bulala 80. A sannan nan da Allah ya ce fajliduhum fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda, ku yi musu bulala 100. A nan ya ƙunshi bulala 100 da kaya a jikinsu ko ba kaya a jikinsu, duk zai kunsa cire musu kayan jikinsu ko ka a cire musu. Wani daga cikin malamai ke cewa a cire musu kayan jikinsu saboda me? Ya ce saboda Imamu Malik rahimahullahu ya tafi akan cewa mazinaci za a cire masa rigar jikinsa a bar masa abin da kwarjallansa, kama ce a bar masa dogon wandonsa domin ya sitirce masa al'aura. Amma Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad so suna ganin za a yi masa bulala ne da kayan jikinsa, riga ce guda ɗaya ko kuma riga ce da wata a ciki, riga ce da wata singileti a ciki, suna ganin babu komai a yi masa a haka. Abdurrazzaq a cikin Musannaf da Ibn Abi Shayba sun ruwaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu cewa an kawo masa wani mutum yayi abin da za a yi masa haddi, yayi masa bulala a jikinsa da rigarsa, ya masa bulala da rigarsa a jikinsa, bai cire masa riga ba. Haka nan Abdurrazzaq a cikin Musannaf ya ruwaito daga Ibn Sirin yake cewa ya ga Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi ya gan shi yana yi ma wani bulala kuma da rigar mutumin a jikinsa, bai cire masa riga ba. Saboda haka kaga za a iya masa bulala da rigarsa a cikinsa. Amma idan mace ce ita ba za a daman ba wanda ma zai ce a cire mata riga, saboda ita mace ana son ta zama a suturce take ko yaushe. Saboda haka in dai ba wani wata rigar kirgi ta sa ba, to wannan ko namiji ne ya saka wani rigar fata, ya ji za a kawo shi, aka kawo masa daga gidansa ta rigar fata ya saka wacce za ta riƙa kare masa zafin dukan, ko kuma aka yi masa wani ciko a ciki, aka cike ta da wasu abubuwa yadda in an dake shi ma kamar ba shi aka daka ba, to wannan ko mace ce ko namiji in akwai wannan za a cire. Ba za a yadda a dake su a jikin rigar fata ba, ba kuma za a dake su da wani ciko a cikin rigarsu ba. Duk wannan za a abin nan ɗinsa. Akwai asar na Sha'abi da Abdurrazzaq ya rawaito a cikin Musannaf, yana cewa sa'altu al-Mughira ibn Shu'ba, na tambayi Mughira ibn Shu'ba game da wanda yayi kazafi za a cire masa riga, ya ce la tunza'u anhu illa an yakuna farwan aw mahshuwan, ba za a cire masa rigarsa ba sai dai idan ya zanto rigar fata ce ya saka ko kuma yayi mata ciko, to wannan shine za a cire. Lokaci yayi, insha Allah gobe za mu tashi daga wannan gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.